Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a kan sashin labaran Hausa da ke zuwa muku a kan ɗakin labarai na Baina TV. Labaran Hausa na Baina TV wanda ke zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da ƙarfe 5:30 na yamma. Ni ne naku Amir Muktar mai gabatar muku da labaran. Yanzu ga kanun labaran. Muna gaba da harajin da Bawumia ke magana a kan, za mu yi hankuri a cire su, in ji Dr. Ato Forson. Ƙungiyar NDC a Majalisar Dokoki sun bayyana saukar da shugaban ƙasa ya yi wa wasu ministoci a matsayin mara amfani. A labaran duniya kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya bai samu tafiya a zuwa ƙasar Senegal ba. Waɗannan tare da wasu labarai za mu kawo muku, za ku biyo mu a kan shafukanmu na sada zumunta na Baina TV. Baina TV a kan Facebook da YouTube @baina_TV a kan Instagram da kuma @BainaMedia a kan X da Twitter kenan. Za ku kuma ku karanta duk labarin da ke yawo a kasarmu da kuma ƙasashen waje a waton gidan yanar gizonmu www.bainamultimedia.com. Labaran na zuwa muku ne daga nan Accra, Ghana, anguwar Madina, Atomic Junction, Benab House. Yanzu ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Kamfanin kula da ruwa ta Ghana, wato Ghana Water Company Limited, ya bayyana cewa matsalar ƙarancin ruwa a yankin Tamale ya kara ta'azzara saboda yanayin hamatan a yankin arewacin ƙasar. Daraktan sadarwa na kamfanin Ghana Water Company Limited mai suna Stanley Mate ya bayyana cewa rashin kyawun yanayi ya sa kogin Naawuni ya bushe, lamarin da ya kara ta'azzara al'amura.
Dan majalisar wakilai mai wakiltar Tamale South mai suna Haruna Iddrisu ya nuna damuwarsa a ranar Talata 13 ga watan Fabrairu game da matsalar ƙarancin ruwa a cikin biranen Tamale, wanda ya ce an shafe sama da shekaru 2 ana fama da shi. Dan majalisar ya koka da cewa lamarin ya janyo wa mazaunan mazabarsa wahala matuka.
And the acute water shortage has gripped our city, leaving our beloved people parched and desperate. Mr. Speaker, that has occasioned some immense hardship and impacting negatively on every aspect of life in the Tamale city, whether from Gutwatua, Kudula through Lamashegu through Sagnarigu through Kobrimagu Kuku, or whether through Kotonle or Pansi or Sakasaka or Sognail or Sabonjira, the problem remains the same. And our people are seen carrying what is popularly known as the Kufuor gallons in search for water. Mr. Speaker, many of the communities have not even seen pipe-borne water in the last few years. Mr. Speaker, accordingly, I want to government to consider declaring Tamale a water scarce zone, allocate emergency resources to address the immediate needs of residents in the Tamale metropolis, and then deploy emergency water relief supply Even if the Ghana Water Company can ration water around the community, it may alleviate the suffering of the people.
Sai dai kuma da Stanley Mate yake magana akan batun, ya danganta matsalar matuka ga yanayin bushewar yankin. A halin da ake ciki, Ghana Water Company daga yau ranar Laraba 14 ga watan Fabrairu za ta rufe ɗaya daga cikin ma'ajiyar ruwanta na Kpone da ke yi wa al'ummar Somanya da kewaye hidima. Mr. Mate ya ce rufe wadda za a yi na wani lokaci kadan na da matukan mahimmanci domin samun damar haddasa sabbin pipeline da foot valves a cibiyar kula da ruwa ta Kpone, tare da ba da tabbacin cewa an doki mataki na musamman domin tabbatar da cewa babu ƙarancin ruwa a cikin waɗannan lokaci a waɗannan unguwoyi.
Sai kuma a cikin labaranmu na gaba, game da hare-hare da ake kai ma 'yan majalisa. Wani bincike da makarantar sadarwa wato School of Communication na Jami'ar Ghana ta gudanar a shekara 2023 ya nuna cewa kusan kashi 40 na 'yan jarida na fuskantar hare-hare yayin da suke gudanar da ayyukansu. Binciken ya kuma yi nuni da cewa kashi 70 na masu aikin sun san abokan aikinsu da suka fuskanci irin waɗannan hare-hare.
Sakamakon binciken ya haifar da damuwa game da kare lafiyar 'yan jarida a yayin da suke gudanar da ayyukansu. Binciken ya yi misali da kashi 38 cikin 100 na mutanen da suka ba da rahoton gogewar harin a cikin aikinsu, yayin da kusan kashi 70 cikin 100 na masu amsa suna da abokan aikinsu da suka fuskanci irin wannan harin. Babban malama a makarantar sadarwa, Dr. Abena Animwaya Buwa, ta bayyana damuwarta kan yadda yawan hare-haren da ake kai wa 'yan jarida ya sanya tsoro a zukatansu a yayin da suke gudanar da ayyukansu. A cewarta, hare-haren da aka kai wa 'yan jarida na karuwa, amma babu wani mataki da aka ɗauka na daƙile lamarin. Ta koka da cewa duk da rahotannin da ke nuni da karuwar hare-haren da ake kai wa 'yan jarida, akwai rashin ɗaukar matakai cikin gaggawa da kuma tasiri wajen daƙile masu aikata ta'addanci, kuma hakan na da matuƙar damuwa. Kalaman nata ya biyo bayan hare-haren da 'yan siyasa da magoya bayan su ke kai wa 'yan jarida a baya-bayan nan. Misali, wakilin Citi FM a yankin Arewa, Muhammad Aminu Alabira, an zargi dan majalisar wakilai mai wakiltar mazabar Yendi, Faruk Aliyu Mahama, ya kai masa hari a lokacin da yake zantawa da manema labarai na jam'iyyar NPP. Gaba ɗaya, sakamakon binciken ya nuna cewa 'yan jarida a Ghana na cikin rashin tsaro yayin da suke gudanar da ayyukansu, don haka ya kamata a magance wannan yanayin.
A to jama'a, sai a dan gafarta mana, amma dai a cikin labaran mu na gaba, wata cibiyar ilimi mai suna Education Think Tank Africa Education Watch, wanda ake takaita shi EduWatch, ta yi kira ga hukumar ilimi ta Ghana da ta haɗa gwiwa da hukumar lafiya ta Ghana, wato Ghana Health Service, don samar da ka'idar kula da ɗalibai marasa lafiya a makarantu. Hakan ya biyo bayan rasuwar wata ɗalibar babban makarantar sakandare na 'yan mata mai suna Aburi Girls Senior High a makon da ya gabata.
EduWatch ya ce Ghana Education Service ya kamata ya yi hulɗa da Ghana Health Service don tabbatar da kwanakin rashin lafiya sun samu magungunan da ake buƙata, ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki a ƙarƙashin National Health Insurance Service, kuma dole ne ƙungiyoyin iyaye da tsofaffin ɗalibai su kasance masu sha'awar ayyukan da cibiyoyin kiwon lafiya a makarantunsu yayin da suke samar da su da su ba su goyon baya. Babban darakta mai suna Edward Kofi Asare ya shaidawa wata tashar ƙawa cewa dole ne kowace Majinyata na makarantu ta kasance tana da wadataccen abin hawa da aka sadaukar domin magance matsalolin gaggawa. Ya ƙara da cewa yana da matuƙar mahimmanci a samar da ka'idar gudanar da shari'a ta yadda kowa zai san irin rawar da zai taka da kuma yadda zai sauke ayyukansa, abin da ya kamata a yi la'akari da shawarar da suka ɗauka a kowane lokaci a cikin tsari. Ya ce kuma ya ƙara da cewa saboda ba mu da irin waɗannan ka'idoji, kowa yana amfani da hankalinsa wajen tafiyar da al'amura inda ya taso. Ya ce ko da yake a lokuta da yawa ana bin tunani mai kyau, wani lokaci kuma kuna da ra'ayi mara kyau. Ya bayar da misali da lamarin da ya faru 'yan matan Aburi, inda iyayen marigayiyar da ke zaune a Ablekuma da ke birnin Accra sai da aka kira su makarantar a matsayin rashin tunani. Edward ya yi maraba da binciken da sashen binciken manyan laifukan CID na hukumar 'yan sandan Ghana ya kaddamar kan lamarin, ya kuma buƙaci da a ci gaba da bin diddigin lamarin tare da bayyana sakamakon binciken. Ya ƙara da cewa rashin ka'idojin gudanar da shari'o'i yana rikitar da alhaki saboda babu wasu ka'idoji da za a auna ayyukan masu ɗaukar nauyi a kai. Ya ci gaba da cewa yanayin rashin lafiya a wasu manyan makarantun sakandare dole ne ya zama abin damuwa ga masu ruwa da tsaki, tare da ƙalubale da suka hada da ma'aikatar kayan aiki da magunguna. Akwai makarantun da yawa da ke da majinyata da ke ɗauke da kuɗi da kuma ɗaukar magunguna duk da ɗalibi da ke da katin National Health Insurance Service.
To wannan dai wata labari ne game da labari mai tausayi da ya faru a Aburi wancan mako da ya gabata. Sai kuma cikin labarinmu na gaba, hukumar kula da miyagun ƙwayoyi wato Narcotics Control Commission a ranar Litinin 29 ga watan Janairu shekara 2024 ta kama wasu miyagun ƙwayoyi tare da tramadol da yawa a Tema Harbour. An kama magunguna adadin 1,035,000, wato 1,035,000, da capsules na tramadol mai nauyin kilogram 4,734, wato 4,734.38 kilograms.
A wata sanarwa da hukumar ta NACOC ta fitar a ranar Talata, ta ce an gano cewa nau'in na tramadol capsule da wasu magunguna masu shigen nau'in tramadol ɗin, waɗanda adadinsu ya kai katan 51, nauyinsu kuma ya kai 221 da capsule 6,000 a cikin kwalaye masu nauyi. A wannan atisaye na daga cikin aikin hukumar da ya shafi jarabawar da aka gudanar a kan kwantena a tashar ruwan Tema. Ya ƙara da cewa NACOC ta ce hukumar ta kama kayan da aka kama, tana kan shirin miƙa ta ga hukumar abinci da magunguna wato FDA don ci gaba da bincike. Ta kuma tabbatarwa da jama'a cewa ta himmantu wajen daƙile barazanar safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta kuma tunatar da jama'a cewa mallaka da safarar miyagun ƙwayoyi ba tare da izini na doka ba daga wata kayayyaki da doka ta tanada ya saba wa doka, kuma ana hukunta shi a ƙarƙashin sashe na 40 da kuma sashe na 41 na dokar shekara 2019 na hana fasa ƙwayoyi ta shekara 2020.
Sai kuma a ƙarshe dai an sauke ministar kuɗi Ken Ofori-Atta daga mukaminsa. Haka kuma a cikin ministoci da aka sauke akwai ministar hanyoyi Kwame Amoako-Atta da ministar lafiya Kwaku Agyeman-Manu. Sai kuma ministar yada labarai Kojo Oppong Nkrumah ya koma ma'aikatar gidaje, yayin da mataimakiyarsa Hajiya Fatima Abubakar ta karɓi mukaminsa. An kuma nada ministar harkokin cikin gida Ambrose Dery a matsayin karamar minista a matsayin a ofishin shugaban kasa.
Sauye-sauyen da aka yi a baya-bayan nan ya shafi ministocin ƙasashe kusan 13, wanda suka hada da ministoci 10 da ministocin yankuna biyu. Wata sanarwa da fadar shugabar kasa ta fitar a ranar Laraba 14 ga watan Fabrairu ta bayyana sunayen ministocin da aka kora, wanda aka yi wa mukamasu mukamai da kuma sabbin nade-nade.
An dai sha matsin lamba kan Shugaba Akufo-Addo kan ya kori Mr. Ken Ofori-Atta tare da wasu 'yan majalisar masu rinjayensu masu shiga cikin mawakan. A watan Oktoba shekara 2022, shugaban ya kare ɗan uwansa, yana mai cewa babu wani dalili na ɗaukar irin wannan mataki. A cewarsa, Ken Ofori-Atta ya sauke aikinsa da kyau kuma ba zai iya sauke irin wannan mutumin daga mukaminsa ba. Ya dage kan cewa ba za a iya dore wa Mr. Ken Ofori-Atta alhakin tabarbarewar tattalin arziki da kasan ke fuskanta a halin yanzu ba. Kiraye-kirayen ya kara sananta ne bayan da 'yan majalisar NPP 98 suka yanke shawarar kauracewa gabatar da kasafin kuɗi kuma duk wasu harkokin da suka shafi ma'aikatar kuɗi idan shugabar kasa ya ki sauke ministan kuɗi nan take. Daga nan ne shugaban ya buƙaci 'yan majalisar su dage har Ghana ta kammala tattaunawa da Asusun Lamuni na Duniya IMF, yana mai cewa takarda na Mr. Ken Ofori-Atta zai kawo cikas ga shirin.
Sai kuma har yanzu a majalisa, shugaban marasa rinjaye a majalisar Dr. Ato Forson ya ce 'yan majalisar dokokin ƙasar za su masa kaimi wajen cire wasu hanyoyi da ke damun jama'a ta hanyar kudirin doka na 'yan majalisa. Hakan ya biyo bayan alkawari da mataimakin shugaban kasa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi a cikin wasu abubuwa da suka hada saukin hada-hadar kuɗi ta hanyar lantarki, fitar da hayaki da karin haraji da ya kai kashi 15 na wutan lantarki.
A cewar Dr. Ato Forson, idan Dr. Mahamudu Bawumia ya yi gaskiya game da aniyarsa lokacin da aka gabatar da Private Members Bill a majalisa, 'yan majalisar New Patriotic Party za su goyi bayansa. Da yake magana da maneman labarai a ranar 13 ga watan Fabrairu, shugaban marasa rinjaya ya bayar da hujja cewa matsayin 'yan rinjaya a majalisa kan lamarin zai tabbatar da ko dan takarar NPP ya kasance mai gaskiya game da alkawalinsa na cire harajin ko a'a.
The only reason why these taxes are still effective is because the NDC is not in office. So now that NPP is in the office and the vice president indeed is the chairman of the economic management team, vice president of the Republic of Ghana, the second in command in the Akufo-Addo's administration, and also the leader of the NPP, he has whatever it takes to bring the bill to parliament if he so did.
Ya zargi Dr. Mahamudu Bawumia da yin koyi da matsayin NDC kan haraji da suka bayyana a fili kuma suka gabatar da shi a gaban majalisa. A cewarsa, 'yan Ghana na shan wahala kuma NDC ba za ta jira har sai ta hau kan kujerar mulki kafin ta cire harajin ba. Ya jaddada cewa NDC ta fi damuwa da jin daɗin jama'an Ghana fiye da NPP, don haka za ta yi yunkurin cire haraji ta hanyar wani kuduri mai zaman kansa, wato Private Member Bill.
Har yanzu dai muna cikin gidan majalisar dokoki, inda ƙungiyar 'yan siraru a majalisar dokokin ƙasar ta bayyana sauya shakkar ministoci da shugaban kasa Akufo-Addo ya yi a matsayin mara amfani. 'Yan majalisar NDC sun bayyana hakan a zauren majalisar a ranar 14 ga watan Fabrairu shekara 2024 a cikin wata sanarwa da shugaban marasa rinjaye Dr. Ato Forson ya sanya a hannu.
Da sanyin safiyar yau ne 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, shugaban ƙasar Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi wa ministocinsa garan bawul, wanda ya ga ficewar Ken Ofori-Atta, wanda Dr. Amin Adam ya maye gurbinsa. Haka kuma wasu ministoci da dama sun rasa ayyukansu, sannan aka nada sabbin ministoci da mataimakansu. Sai dai a martanin da shugaba ya yi, ya yi shi ne cikin gaggawa game da sauya shekar ministocin da shugaban ya yi. Yan siyaru a majalisar sun ce atisayen ya yi kadan kuma ya makara, yana zuwa da kyar guda tara wajen ficewar gwamnati. A cewar su, sauyin shekar ba zai iya magance wahalhalun da jama'ar Ghana ke fuskanta ba saboda rashin shugabanci na gari Da kuma cin hanci da rashawa na gwamnati Akufo-Addo da gwamnatin Bawumia. Sanarwar ta kara da cewa a zamanin gwamnatin Akufo-Addo da Bawumia na da nasaba da rancen da ya wuce kima, rashin dorewar bashi da kuma tabarbarewar tattalin arziki, haraji mai yawa, rashin riko, kashi da almubazzaranci da kuma kamun kafa da abokai da iyalan shugaban kasa da mataimakinsa. Sun ce wannan garan bawul ba zai iya ceto dumbin tabarbarewar tattalin arziki da Bawumia da tawagarsa suka haifar ba. Da majalisar wakilai mai wakiltar Juaboso, Kwabena Mintah Akandoh, ya ce bai gamsu ba da sauya shekar da shugaban ƙasar ya yi. A cewarsa, hanya ce ta wadatar da wasu 'yan takarar NPP.
The horses have already bolted, and it's clearly, if you look at the reshuffle they have done, it's not about the good people of this country. It's about elections. If you could see through it carefully, you realize that those who have lost elections to get away, to give way to those who have won primaries to go and contest the elections just to enhance their chances in their constituencies. It's not really about the people of this country. How many months left to go? It's about 9 months. What are they coming to do? Absolutely nothing. If indeed he wanted to sack Agyeman Manu, he should have done it during Sputnik investigation. He went to Agyeman Manu's region and he was making mockery of the committee. So it's not about the good of the country. It's clearly about electoral fortunes. Clearly, name them. Who in that list is not strategically positioned for, I mean, enhancing his or her electoral
Dan majalisar mai wakiltar mazabar Tamale ta Tsakiya, Ibrahim Murtala Muhammad, ya nuna shakku kan yiwuwar sauya shekar ta aiwatar da duk wani sauyi da ya kamata a yi akan harkokin mulki.
Getting the information that the Minister for Finance will be appointed as a senior advisor for the economy, senior economic advisor who will be seated at the presidency. So what it simply means is that Honorable Adam Mohammed Mintah Anta's hands are going to be tied because he'll be reporting to the senior advisor. If it is true, then this is just a charade of an appointment. Clearly, they do not want to leave power. They still want to hold on. I got wind of this appointment not today, and the information I got was that it was Dr. Bawumia's appointment. So if you observed, all the Dr. Bawumia's boys are still at post. He has appointed some few. Let's see what happened. But
in substance, it's a useless reshuffle intended to achieve very little or nothing. This reshuffle, even like many people advocated, should have come about 2 years ago, when the competence of the finance minister and all those things was brought to the fore, not just by we in the minority, but even by the majority itself. By then, you had seen clear signs that the economy was headed towards a crash. The economy was being driven into a ditch by the crass incompetence and the reckless borrowing of the finance minister. It was very clear. What was the response of the president at that time? He told even his own members at a meeting that did they know how they got money to campaign in the last elections and in the 2016 elections? That but for Ken Ofori-Atta, they wouldn't have gotten money. That was his major preoccupation. So today that things have hit the ditch, things have been messed up to a point of no return. What is the import of taking the finance minister out?
'Yan siyarwa na NDC sun ce domin kawo ƙarshen wahalhalun da 'yan ƙasar Ghana ke ciki, kamata ya shugaba Akufo Addo da Dr. Mahamudu Bawumia su yi murabus maimakon sauya sheka daga ministoci a halin da ake ciki. Dan majalisar Nsawam Adoagyiri, wanda kuma shine babban mai rinjaye, Frank Annoh-Dompreh, ya ce 'yan sirri na NDC a majalisar dokokin ƙasar ba za su iya fadawa shugaban ƙasa lokacin da zai wa ministocinsa garan bawul ba, saboda kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasar ikon yin hakan kamar lokacin da ya dace.
To the president. The president has the power to reshuffle, and he will reshuffle at a time he deems appropriate. Well, you can debate it and say that, well, it's not early enough, it's too late in the day. But that power is in the bosom of the president, and the president has duly exercised it. So I think we shouldn't take things out of context. Of course, as a party and as a government, we also have our strategies. Okay, so it will not take the minority to tell the president what should do and when he should reshuffle. So that one, I think, is a non-starter for them to raise issues that the reshuffle is too early or too late. It's most inappropriate.
Lamarin da gidan majalisa ya kasance a cikin yau bayan shugaban kasa ya kawo wannan sanarwa. Yanzu sai mu ci gaba da ainihin labaranmu. Hukumar ciniki ta kasa ta sanar da ware kashi 65 na kaso da ake shigowa da su ƙasar daga ranar Talata ga watan Maris shekara 2024 na tsawon watanni 24 da za a sake nazarin.
A cewar rahoton, abubuwan da ke shigo da su daga ƙasashe kamar China da Colombia, waɗanda ke da kashi 74.68% da kashi 17.93% na duk kayayyakin da ke shigowa da su tsakanin watan Yuli shekara 2021 da Yuli shekara 2023, da a takaita su ta hanyar kasun. A ranar 29 ga Satumba shekara 2021, Machete na Crocodile Market ya gabatar da koke ga GITC, inda ya nemi a ɗauki matakan gyara ayyukan cinikayya marasa adalci da suka shafi jibawa, ba da tallafi da kara yawan adduna da aka shigo da su, waɗanda suka kasance na jabu da adduna marasa inganci. Ta shigar da kara na biyu a watan Oktoba shekara 2023 a waɗannan karun dangane da karuwar shigo da adduna da ke barazana ga kasuwansu da tallace-tallacensu da kuma tilasta aiwatar da matakan kariya. GITC ta yanke shawara game da kokin a ranar 13 ga Fabrairu shekara 2024, wata Talata.
A kada ku manta, wannan hukunci da ya samo asali ne sakamakon wata kara da Crocodile Market Ghana Limited ta shigar. Yanzu sai mu duba labaran duniya.
A cewar rahoton, abubuwan da ke shigo da su daga
To, ha, mana gafara. A cikin labaran duniya muna yau, shugaban ƙasar Najeriya kuma wanda yake ya dace shugaban ƙungiyar ECOWAS suna Bola Ahmed Tinubu ya shirya ganawa da shugaban Sall a yau Litinin. Har zuwa yanzu ba a shirya wata sabuwar ranar ziyarar ba.
Tattaunawar da ake sa ran za a yi a tsakanin shugaban Najeriya da Sall na da nufin yin kira ga shugaban ƙasar Senegal da ya kiyaye kundin tsarin mulkin kasarsa tare da kawar da kai daga jefa kasarsa ta Senegal cikin tsawon lokaci mai tsawo. Wannan kiran na zuwa ne biyo bayan zanga-zangar da aka yi a baya-bayan nan sakamakon dage zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a ƙarshen wannan wata. A ƙarshen mako dai an yi zanga-zanga, lamarin da haifar da kazamun fada da jami'an tsaro, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗalibai uku a Dakar, babban birnin ƙasar, da kuma Ziguinchor da ke kudancin ƙasar, wanda aka fi sani da tungar tsohon shugaban Pastef Ousmane Sonko. A cikin haɗin kai, masu jefa kuri'a 'yan Senegal mazauna manyan biranen Turai su ma sun gudanar da zanga-zangar duk da munanan abubuwan da suka faru. Masu zanga-zangar sun ci gaba da jajircewa wajen ci gaba da ayyukan da suke yi, wanda hakan ya gurgunta birnin Dakar da ke rufe da makarantu da ofisoshi a safiyar ranar Litinin. Rikicin dai bai nuna alamun raguwa ba, inda ake sa ran za a sake gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasar ta Senegal a ranar Talata.
Idan mun fito ƙasar a Senegal kuma, sai mu je mu doki wato labaran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana, wato GFA, na shirin kaddamar da tsarin hanyar ƙwallon ƙafa na 'yan mata a cikin kwanaki masu zuwa. A cewar shugaban ƙasar Kurt Okraku, wannan matakin na da nufin samar da tsayayyen tsarin sana'a ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata a ƙasar. Manufofin za su magance rashin tsari na tsarin wasan ƙwallon ƙafa na 'ya'yan mata a halin yanzu, lamarin da zai yi wahala ga yara 'yan mata su samu cigaba da kuma zuwa manyan matakai. GFA na fatan canza wannan labari ta hanyar samar da wata ƙayyadadden hanyar da za ta Jagoranci 'yan mata daga matakin ƙasar zuwa tawagar ƙasa. Okraku ya jaddada mahimmancin saka hannun jari a harkar wasan ƙwallon kafa da 'yan mata, inda ya ba da misali da nasara da bayin wasan ƙwallon ƙafa na mata da kuma takardun DNA na ƙwallon kafa Ghana da aka kaddamar a bara. Ya bayyana kudirin ƙungiyar na tallafawa 'yan wasan ƙwallon kafa mata da kuma ba su damar yin fice. Hukumar ta GFA ta riga ta ɗauki matakin inganta wasan ƙwallon kafa na 'yan mata, ciki har da gabatar da gasar 'yan kasa da shekaru 15 wanda ke ba da damammaki ga ƙananan 'yan mata don bunƙasa kwarewarsu. Bugu da ƙari, 'yan mata Black Queens sun samu tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, kuma Gimbiya sun samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya na mata da 'yan kasa da shekaru 20.
A gaishe ka Abdulmanan Muktar da ya kawo mana wannan rahoto na wasanni. Masu kallo, duka-dukan labaranmu na yau kenan, inda kuka ji cewa ƙungiyar 'yan majalisa 'yan marasa rinjaye a majalisar dokokin kasa wai ba su amince da waɗannan canje-canje ko kuwa sakiya da shugaban kasa ya yi. Haka zalika sun bayyana wannan dai a matsayin mara amfani. A labaran duniya kuma kuka ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da tafiyarsa zuwa ƙasar Senegal. A matsayin abokan aiki na tare da ni mai gabatarwa Amir Muktar muke ce a huta lafiya. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na Baina TV. Baina TV, connected to your world.